Masa ni'ima ya gode, sai a bashi lada, a ƙara masa ma ni'ima, a ƙara masa ƙarin ni'ima kuma a bashi lada saboda godiyan da yi. In kuma aka yi masa musiba ya daure, sai kuma a bashi lada. To idan aka yi masa ni'ima ya yi butulci fa, yanzu wannan sunan wannan ni'iman ya zama gare shi mene? Yau ya zama shirin. To kaga wato kenan, kaga kenan ainihin alkhairi ba alkhairi ba ne sai in akwai lada a lahira, sharri ba sharri ba ne sai in akwai azaba a lahira. Shine ma'ana. To domin tana iya wani abu a gan shi babban alkhairi ne a nan duniya, amma bai da matsayi, bai da lada a wajen Allah. Tana kuma iya ganin a ga wani abu babban sharri ne, amma ukuban shi bai da ukuba, ko kuma ukubansa ba wani ukuba ba ne a lahira. Saboda haka abin da za mu yi la'akari da alkhairi, mahangan yaya lada za a samu ko kuma ukuba za a samu. To wace ihtimalin farko ya fi cewa mutlaki ne. A in yi haka ne yana nufin kenan mafi sharrin abubuwa, ba wani abu da zai zama mafi sharri a na abubuwa sai ukuban wannan abin, kuma ba wani abu da zai zama ya fi alkhairi sai ladan wannan abin. Sai dai ihtimali na biyu ya yi kama da inda kuma yake cewa ci gaban magana, wa kullu shay'in min ad-dunya sama'uhu a'zamu min iyani. To kaga ya fi kama da wannan, ba mutlaqin alkhairi da sharri ba ne, yana nufin abin da ake ganin shi a matsayin sharri ko alkhairi a duniya da abin da yake da lada ko uquba a lahira. Yawa. Domin gashi ya ce kamar ci gaban magana nan da ya kamar ƙarin sharhin abin da ya faɗa ne, wa kullu shay'in min ad-dunya sama'uhu a'zamu min iyani. Duk wani abu na duniya to jinsa ya fi ganinsa. Wa kullu shay'in min al-akhirati iyanuhu a'zamu min sama'i. Duk wani abu na lahira kuma ganinsa ya fi jinsa. A nan duniya ana baka labarin daɗi, in ka dunga sawwala daɗin, ka sawwala daɗin, ka sawwala daɗin, ƙarshen abin ka je cikin daɗin sai ka ga ba haka yake ko ba haka ne ba. Amma lahira duk da za a baka labarin aljanna, ai ta baka labarin aljanna, ko lahira ma generally ba aljanna ba, har da tashin kiyama da firgicin ranar kiyama da firgicin tun mutuwa ma da zaman kabari da tasowa ranar kiyama da hisabi da wuta da aljanna, to duk za a yi ta baka labarin shi, amma ka gan shi ya wuce yadda aka faɗa. Duk wani abu na duniya jinsa ya fi ganinsa, duk wani abu na lahira ganinsa ya fi jinsa. Idan yanzu ana gaya mana ne da harshen da daidai gwargwado hankalinmu zai kama, amma abin ya fi ƙarfin harshenmu. Saboda haka sai a kwatanta mana da wani abu wanda yake muka sani. Ka san ba ma mutum magana da yadda ya ma harshe ma ya samu ne tun asali. Harshen mutum ya aka yake magana da muke harsuna daban-daban, kamar yadda muke magana yanzu da harshen Hausa, muna tarjaman Arabiya din ne, ya aka yi Arabiya ta samu, ya aka Hausa ta samu. Mutane ne suke kallon abubuwan da ke kewaye da su, su babba su sunan nake yau da kullum, su riƙa kiransu hakan. Asalin kowace kalma an ka bi tarihin ta sai ka ga wani ne ya fara ambatanta, daga nan kuma sai aka fara. Wani lokaci ma yaro ne zai kirkiro kalma ɗin, sai kenan sai ya zaura, kuma yadda yakan ba wasu suna, kamar yadda yaro kan ba a gidansu sai ya ba mamansa suna, ce mata Aya, tun yayan ya fara sai kawai a riƙa ce mata haka. To kamar haka nan ne mutane sukan kirkiro sunan naki su sassa ma abubuwa. To Ana so a yi mana magana dangane da abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, bai taɓa faɗawa a zuciyan wani ba. To ya za a yi gaya mana shi wannan? In aka faɗe shi a hakikaninsa za mu gane? Ba za mu gane ba. Saboda haka za a harshenmu ne, aro ne. Kun san abin da ake ce ma aro majazi, ba hakika ba. Za a kalma naƙisa ne a bayyana abin da yake kamili. Saboda haka dole abin da aka faɗa ɗin zai zama yana da tawaya. Misali, uquba da lada, daɗi da wahala, azaba da daɗi. In ana ba da labarinsa, in za a ba da labarin daɗi sai a ba da irin abin da mutum ke gani, abubuwan da yake iya fahimta nan yadda ya ɗauka su ne masu daɗi, sai a bashi misali da su. Amma za su kwata zama abin dariya a kwatanta da hakikanin na lahira, saboda ya wuce nan. To haka ba uquba din, shi ma za a bashi misali da abin da yake gani ne. Shi yasa ma wa'ansu abu aka ba da Allah ta'ala ya halicce su, za ka ce me yasa Allah ya halicci kunama ne, tana da wani amfani? To tana dan tunatar da mutum in ya ɗan ɗanɗana aka ce masa kunamun lahira sun fi raƙuma girma, to zai gane, tunda ya ga wannan ɗan mitsi ɗin da ya ɗoɗana masa ya ji abin da ya ji. To idan raƙumi yake yana da ƙari irin na kunama ya ɗoɗana masa, ai kaga ana mutuwa zai. To a lahira ko haka zai share da ɗinsa ya ci gaba da rayuwa, ko da raƙuma dubu nawa ne suka harbe shi. To ka gani, saboda haka duk abin da ake ba da bayanin shi a nan in dai dangane da lahira ne, to ganinsa ya wuce jinsa. To Amir mun bayan da ya faɗi wannan, sai ya ce falyakfikum min al-ayani sama'u wa min al-ghaibi al-khabar. To ji ya wadace ku daga gani, kuma abin da ya biyo labari ya isan muku, ya ishe ku. Wato kenan duniya abin da kake gani ya ishe ka, ba sai kar ka damu da wanda kake jin labarinsa. Duniya ba abin da ba ji ya fi gani ba. A duniya ji ya fi gani, saboda duk abin da ake baka labarin san gani sai bai kai da kake tsammani na duniya ke. To kar ka damu da abin da kake jin labarinsa, da gamsu da abin da ka gani ya ishe ka. Yanzu in wani abu da maji daɗin duniya galiba hankoro ne, wani yana ta hankoron ya kai ga wani matsayi, in ya kai sai ga ba wani daɗi. In ya ga wani sai ce, sai a ce, sai wani ce kana jin daɗi ka kai daga ina za ka zo, ai za ka ji ba daɗi. Muna makaranta sakandare, wani teacher ya ce mana wai ai ku ɗalibai kun fi teachers jin daɗi. Duk muka wawage baki ya kai ce ai ba ku gane ba, sai ran da ka gama karatun ka zo ka kama aiki ka ji wahalar rayuwa. Gara ɗalibi shi ba da matsala. To kaga yanzu shi ko ɗalibi ya ƙosa ya kammala karatu ne ya ji daɗi, shi ko wanda ya kammala ya san wahala yake sha, ko ba wanda daɗi yake ji ba, amma shi wanda ya ɗauka shi ma zai kammala ne ya zo ya ji daɗi. Amma lokacin da ya zo sai ga ashe ba daɗi ba ne. To kila kuma ya riƙa hankoron kila in ya kai mataki na gaba kila ya ɗan ji daɗi, in ya kai sai ya ga ba. Saboda haka ainihin yanzu tun da ka san cewa ita duniya ainihin labarinta ya fi ganinta, to gamsu da mene ganin kuma bayan jin, manta da abin da kake hankoro, gamsu da wanda ka samu, wanda ka gani ya ishe ka lafiya lau. Ka daina cewa ai na kai kaza zan zama kaza, in na gina kaza zan zama kaza, in na sami mukami kaza, in na ci kaza zai zama kaza. Manta da waɗannan, yanzu fi'ilan mai kake da shi tsaya nan, an gama, ka huta. To lahira kuwa fa, kaga lahira, to gamsu da abin da aka faɗa, labatun da labari ake baka. To.
Gamsu da labarin da ake baka, ka san cewa ran da ka je ka gani zaka ga koi Allah, kai na ɗauka abin ashe ya wuce nan, masha Allah. Ni na lokacin da idan aka baka labarin aka ce wanda ya kawo za a maka kaza na lada, sai ka kana basha da baki, sai ka tashi kai zabar ka aikata. Amma in ka je aka kawo ladan, zai ka ce ai ai ne na ɗauka yadda ni na sawwala ne a duniya. Kamar yadda za ainihin za su dan ana jin daɗi da abubuwan da ake jin daɗi da shi na abinci da abin sha. Don haka aka ba misali da su aljanna, abinci da abin sha da wurin kwanciya da abubuwan da ake gani a ji daɗin su, da ake taɓa a ji daɗin su, da ake shaƙa, abubuwan da irin wa'annan ne duk wanda ɗan adam ke jin daɗin su, duk sai aka ba shi misalsali da su. To sai in ya ga wannan sai ya hankoro na ran da ya je samu wannan daɗin, ya ka gani malam, sai ga ashe ma ya wuce nan. To kaga lafiya. Saboda haka da duniya gamsu da abin da ka gani, da lahira kuwa gamsu da labarin da aka baka. Wa'lamu anna ma naqasa min ad-dunya wa zada fil akhirati khairun mimma naqasa min al-akhirati wa zada fid dunya. Ku sani cewa duk abin da ya tawaye na duniya ya karu a lahira ya fi alkhairi fiye da abin da ya tawaye na lahira ya karu a duniya. Idan ya zama akwai abin da ake ce ma trade off da wannan kalma ne mustalaha a economics, trade off tsakanin abubuwa biyu, imma wannan wa imma wannan. In ka sami wannan zai cutu, zai ragu. In ka tsibi wannan, wannan zai ragu. To in ya zama tsakanin lahira da duniya akwai wannan, in ka ɗiba nan da yawa can ka rasa, in ka ɗibi kaɗan nan can ya ƙaru asara. In haka ne, in akwai wannan tsakanin duniya da lahira, to duk abin da ya tawaye na duniya in ya ƙaru a lahira ya fi alkhairi da abin da ya ƙaru a duniya ya tawaye a lahira. Gara wato kenan in ma za a rasa, a rasa a nan, ba a rasa a can ba.